Laka wal mulka la sharika laka. Sai kuma wannan labbaika ilahal haqqi, labbaika ilahal haqqi, labbaika ilahal haqq, labbaika ilahal haqq. Ita ma ina da kyau ka yanka yi. Qala la jami'u afallahu anhu, jami'u afallahu anhu ya ce zada al-iraqi, Imam al-iraqi ya kara mana waɗanda Imam Tirmidhi bai gano ba, ya ce an Anas wa Umar. Kaga Imam Tirmidhi ya kama mana sahabbai guda biyar, an gane. Al-iraqi ya ce ya gano Anas da Umar ma sun yi, su ma an samu daga wajen su sun an rawaito mana talbiyar annabi. Ita ma ga ta, bari mu kawo. Shine hadisin Anas da Imam Daraqutni ne ya rawaito a cikin Ilal, ya ce min ruwaya, daga ruwaya ta Muhammad bin Sirina, an Yahya bin Sirina, an Anas bin Sirina. Inji Imam Daraqutni ya ce kai, tun da nake ban taba ganin isnadin da aka rawaito daga ƴan uwa guda uku ba irin wannan hadisin. Salasatun ikhwatun, ƴan uwa ne dukkansu ubansu ɗaya suka rawaito, wannan ya rawaito daga wannan, Muhammad bin Sirina, Yahya bin Sirina, Anas ibn Sirina. Yace ban taba gani ba, ba isnadin da na taba ganin ƴan uwa uku sun hada ciki wajen rawaito karatu. Yace daga Anas dan Maliku ya ce anna Rasulullahi qala labbaika hajjan haqqan ta'abbudan wa riqqan, labbaika hajjan haqqan ta'abbudan wa riqqan. Amma bai inganta ba, an gane da kyau ko? Sai kuma hadisin Umar da yake cewa me mana hajja bi malin, ya ce daga Sayyidina Umar ya ce annabi ya ce duk wanda ya aikin haji da dukiya ta haramin, fa qala, ya ce labbaika, to qala Allah, Allah zai ce la labbaika, ban amsa maka ba, wala sa'adaika, an gane ko? Eh, ba wani dafawa tsakanina da kai, wa hajjuka mardudun alaika, hajjinka na rugurguza shi, na dawo ma da shi. Ana ku kiyaye da kyau, ba aikin haji da dukiya ta haramun. Sai dai sun ce wannan da'ifi ne shi ma, waɗannan ruwayoyin duk da'ifai ne, ana ganewa. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Ibnu Umar, hadisin nan na Ibnu Umar hadisin hasanun sahihun, hadisi ne gangariya malam, muttafaqun alaihi ma wala amala alaihi, aiki yana kan wannan hadisin inda ba'd ahli ilmi, a wajen wasu daga cikin mabota ilimi, min ashabin nabiyyi, daga sahabban annabi, wa gairihim, da waninsu, wa huwa qawlu Sufyan as-Sauri, shine faɗin Sufyan as-Sauri wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa. Qala Shafi'i, duk sun ce wannan tarbiyyar ya kamata a ringa yi, amma Shafi'i ya ce wa in zada fi talbiyati shay'an, idan mutum ya ƙara a talbiyar nan ta annabi sai ya ƙara wani abu min ta'zimillah, in dai girmama Allah ne, fala ba sa, babu laifi insha Allah, in Allah ya so. Wa ahabbu ilayya, sai dai mafi soyuwa gare ni, an yaqtasira ala talbiyati rasulillah, mutum ya takaita akan talbiyar annabi, kakka ƙara, kakka ƙara, wannan shi na fi so. Amma in ka ƙara wasu kalmomin da suke nuna girmamawa ga Allah, babu laifi. Me dalilin sa? Qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce wa inna ma qulna, kun san dalili na da nace la ba'sa, babu laifi, bi ziyarati ta'zimillahi fiha, da ƙarin wasu kalmomi da suke nuna girmama Allah, kirari ga Allah, lima ja a, saboda abin da ya zo a Ibn Umar, daga Ibn Umar, wa huwa cewa me hafiza talbiyata, shi ya haddato mana talbiya an rasulillahi, ya haddato mana, ya gaya mana hafiza. Malamai suka ce hafiza ake cewa, kar ka ce hafaza, an gane, wahami ne malam, zaka rinka samu wasu na cewa hafaza, an gane, a'a, hafaza kuskure ne, hafiza shine daidai. Amma zaka rinka jin awamu awamu malam kawai hafaza hafaza, ya haddace. Hafiza, an gane, min babin alima ne, sai ka ce ya hafazu, ana ganewa da kyau ko? Haka suka ce hafiza talbiyata. Kun ga fa Ibnu Umar ya haddace mana tarbiya daga annabi, amma kuma sun maza da Ibnu Umar ko? Sannan ga Ibnu Umar ya ƙara fi talbiyatihi, a tarbiyarsa, min qibalihi, a karan kansa ya ƙara da labbaika labbaika ko warragabawu ilayka wal amalu ko. Wannan duk ba kirari ne ga Allah ba. To wannan shine dalilin da Imam Shafi'i ya ce in ka ƙara a karan kanka kalmomi da suke nuna ɗaukaka da girmama ga Allah, ba za mu ce kai laifi ba, sai dai in ka takaita kan ta annabi kayi, domin ga Ibnu Umar ya fi kowa biyayya ga annabi da lazamta sunna annabi, amma an samu yana ƙarawa akan ta annabi. Ana gane karatun? Ai ma'ana wa in zada al-mulabbi, qala ash-Shafi'i, wa in zada al-mulabbi fi talbiyati shay'an min ta'zimillahi, daga girmama Allah, fala ba sa, babu laifi, ai la haraja wala lawma alaihi, babu laifi a kansa. Wa in insha Allah, in Allah ya so. Wa ahabbu ilayya, amma abin da nafi ƙauna, an yi kata sare ta kaitu ala talbiyati rasulillah, akan talbiyar annabi.
Domin ita ce me wala ya khataru li'annahu, domin annabi ihtaraha, ya zaɓe ta. Wala ya khataru, annabi ba zai zaɓi wata kalma ko wata ibada ba illa al-afdala wal akmala, sai wacce tafi a wajen Allah, sai wacce tafi cika a wajen Allah. Duk ibada annabi tafi kowace ibada, an kaga annabi ya zaɓe ta, to kai ma an ka ɗauka yayi. Qala al-jami'u fa Allah, jami'u fa Allah anhu ya ce, qala al-iraqi, babban malami iraqi ya ce, wa amma ma zakaruhu Tirmidhi, abin da Imamu Tirmidhi ya ambata an Shafi'i, daga Imamu Shafi'i, min annahu la ba'sa, cewa babu laifi mutum ya ƙara wani abu na me, na girmamawa ga Allah, ko babu laifi ko. Yace faqad zada jama'atu, an samu jama'a da yawa daga cikin sabon annabi duk sun ƙara, an gane, shay'an sun ƙara, minhum, daga cikin su dai mun sami yanzu ga Abdullahi dan Umar ko, wa qad taqaddama zalika, ya gabata ƙarin nasa ko, mun yi shi labbaika labbaika ko wasadaika war ragaba wa ilayka ko wal amalu. Wa minhum Umar bin al-Khattab, an samu Umar dan Khattab yana ƙarawa. Wa zada, shi ma me yake ƙarawa? Wannan ziyada da Abdullahi dan Umar yake yi, sai malamai suka ce wataƙila ya ji daga babansa ne wannan ƙarin da Abdullahi dan Umar yake, labbaika labbaika, an gane, wal khairu kulluhu fi yadayka, ina fata an gane, eh, war ragaba wa ilayka wal amalu, daga babansa ya ji, shine ƙarin da Sayyidina Umar yake yi. Wala alla Abdullah, kun ji ba, wataƙila Abdullahi akhadha, ya karɓi wannan ƙarin ne min abihi, daga babansa, sai ya rawaito ta. To minhum, daga cikin wanda suka yi ƙarin akwai Abdullahi dan Mas'ud, an rawaito shi ma yana cewa labbaika adadal hasa wa turabi, labbaika adadal hasa wa turabi, bayan yayi fata annabi labbaika Allahumma labbaika, sai ya ce labbaika adadal hasa, wai na amsa maka, ko ba haka ba ne? Eh, adadin ainihin turbaya, adadin tsakonkwani. Kaga wannan ai babu laifi, shi ma wani girmamawa ne ga Allah. Kai ma ya karin ƙara bayan kayi ta annabin, an yi an yi an gani, labbaika adadal hasa wa turabi, labbaika adadal hasa, ko irin ƙarin Abdullahi dan Umar, ƙarin Sayyidina Umar. Ta Allah ana ganewa. Malam yake cewa Abu Dawuda da Ibn Majah sun rawaito a hadisin Jabir, ya ce a halla Rasulullah, annabi ya daga sautinsa da talbiya, sai ya kawo mana talbiyar annabi, sai ya ce amma fa an samu mutane suna karawa, kuma duk annabi ya ji su, dan akwai masu karawa zalmi iraji, zalmi iraji, labbaika zalmi iraji, labbaika zalma ali, labbaika zalmi iraji, labbaika zalma ali, wa nawiyi da makamancin wannan, kuma duk annabi ya ji su amma bai inkari ba, bai ce dan me kuke karawa ba. Dan Allah ana ganewa. Yace warawa Sa'id, Sa'id ma ya rawaito mana da cewa me a isnadi har izuwa Aswad bin Yazida, shi ma sahabin annabi ne, ya ce naje yana cewa labbaika gafarar zunubi, labbaika labbaika gafarar zunubi to su ne irin waɗanda kalmomi ne na ɗaukaka da daraja da Imamu Shafi'i yake cewa an ka ƙara babu laifi. Ina fata an gane ko, labbaika gafarar zunubi labbaika. Yace kai na ji ma jama'a da dama, kamar yadda ya zo a cikin tarihu Makkatul Azra'i, ya ce an rawaito mana talbiya ta annabawa da yawa su ma da suka ringa yi. Yace an rawaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallama marra bi fajjir rawha'i, ya shige da fajjir rawha'u, sunan guri ne. Sai ya ce a nan wajen 70 nabiyan talbiyatuhum shatta. Yace kun ga nan wajen malam, annabawa da dama sun shige nan wajen, kowa da irin tarbiyyar da yake wa Ubangiji. Daga cikinsu akwai Yunus ibn Matta, ya kasance yana cewa labbaika farrajal karɓi, labbaika farrajal karɓi. Wa kana Musa, Annabi Musa ya kasance da ya zo wajen nan cewa yi labbaika ana abduka labbaika, labbaika ana abduka labbaika. Ga talbiyar annabi Isa cewa yake ana abduka wa banu amatika bintu abdaika labbaika ana abduka. Ba ana da'awar cewa shi dan Allah ba ne, sai yasa in ya zo nan wajen sai yake wa Allah kirari da cewa ana abduka wa banu amatika, an gane, kuma binta abdaika, ni dan ya bayinka ne guda biyu, labbaika labbaika. To duk dai waɗannan malamai suna ganin cewa duk dai yana madogarar maganar Imam Shafi'i, kalmomi ne na girmamawa da ɗaukaka ga Allah, an gane, ko da naka ne ka kirkiro ka ƙara babu laifi malam, sai dai ka zaya ta annabi shi yafi. Malam ya ce malamai sun yi saɓani a wajen hukuncin ƙara wannan, me hukuncin ƙara wannan, an gane ko? To ɗin nan ya tattake masalar. Malam yake cewa an gane annal aulade, abin da ya fi cancanta Al-iltizamu bi talbiyati rasulillah, lazamtar talbiyar annabi. Amma fa in zada, in mutum ya ƙara, mimma sabaka, daga abin da ya gabata, min ziyada, irin ziyada ta Ibnu Umar ko waninsa, ko kuma kirari ga Allah irin wanda ya dace ga Allah, min indi nafsihi, daga karan kanka kai ma, larabci mai kyau, kirari ga Allah, an gane, ba da hanya faruga, bayan ya gama talbiyar annabi, fala ba sa, babu laifi. Fala ba sa, malam, babu laifi a nan wajen. To sai kuma me? Sai saɓani da aka samu akan me hukuncin talbiya, shine darasin na ƙarshe. Hukuncin talbiya, wai sunna ce yin ta ko wajiba ce? Shine ma'ana. Da Allah ana ganewa? Yace malam, an samu maganganu akalla guda huɗu, amma malamai da suka yi su 10 sabanin da aka yi. Amma ya ce a taƙaice mu guda hudun kawai. Wasu sun ce sunna ce daga cikin sunnoni, an gane ko? Eh, la yajibu bi tarki shay'un, in ka bata babu wani abu. Wannan shine magana, in ba ku manta ba mun yi a cikin me, sai yasa Wahid Abdulsalam Bali da ya zo sai ya sa ta cikin sunnoni. An gane, akwai sunnonin aikin haji guda bakwai, wajiban aikin haji guda bakwai, rukunin aikin haji guda huɗu. To kun san wajibi in aka bar shi ba za a ba da jini. Ana ganewa? Eh, rukuni in ka bar shi baka da aikin haji. Wajibi, kalmar wajibi ka rinka kiyayewa. Sai yasa waɗannan wajiban guda bakwai ne a kiyaye su. Mun yi su a cikin me? A cikin littafin Bidayatul Mutafaqi. Ka ɗauko littafin ka haddace su dan ka kiyaye. To akwai inda shi ma da ya zo Wahid Abdulsalam Bali sai ya sa ta a cikin sunna. Sai ya ce, an gane, wifaqan lime, an gane, lishafi'i wa Ahmad. Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad sun ce sunna ce. Amma wa khilafan li Abi Hanifa wa Malikin, amma Abu Hanifa da Imam Malik sun ce wajiba ce. To su ne wannan maganganun guda huɗu. Dan Allah ana ganewa da ya kawo. Qala al-jami'u afallahu anhu, jami'u afallahu anhu ya ce arjahul aqwali, mafi rinjayen maganganu indi a wajena dai ni, qaulu man qala bi wujubi talbiya, ya ce faɗin wanda suka ce talbiya wajiba ce fil hajji, a aikin haji, aw ila umratin ko umara, ma rafa'i sauti, tare daga sautin, hatta daga sautin ma wajibi ne da kake ƙoƙarin ka hana mutum. Na ga muku, na daga aka hana ni, na takura musu. Ka daga muryarka da talbiya, ita kanta yin talbiyar da daga sautin wajibi ne. To kaga jama'a, ni ma ina ganin dan ku kuɓuta daga sabanin malamai, a ɗauke ta wajibin yafi. Dan idan ba a yi ta ba, to za a ba da me? Za a ba da yanka ba, za a yi yanka. Yace lima harajahu an-Nasa'i, ga hujja, saboda abin da Imam an-Nasa'i ya fitar an Khallad bin Sa'ibi, daga Khallad dan Sa'ibin, an abihi, daga babansa Sa'ibi kenan, an Rasulillah, daga annabi, kala ya ce ja'ani Jibrilu, haka annabi ya ce mala'ika Jibril ya zo min, fa kala ya ce ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, mur ashabaka, ka umarci sahabbanka, an yarfa'u aswatahum bitalbiyati, su daga sautin su da talbiya. Umarni aka ce. Yace wa huwa hadisin sahihun, hadisi ne gangariya, inji babban malamin mai tubi. Yace wal amru lil wujubi, shi kuma umarni yayi na wajibi ne, kasan malamin usuli ne. Mur ashabaka, ka umarci sahabbanka. To amma fa summa inna hadha wajiba, shi wannan wajiban ya hasul bi marratin wahidatin inda al-ihrami, yakan iya tabbata so ɗaya idan kai yayin da zaka kullo ɗaukar ihrami in ka je miƙati. Yayin da ka je miƙati, an gane, shine yayin da kawo dabban nan taka ko motar nan ta ɗaga, ka ƙulla niyya, an gane, sannan ka bayyana labbaik Allahumma hajjatan ko labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. To daga nan ka sauke wajibin. In ka ci gaba da yi kuma sunna ne. Fama za da ala zalika yakunu sunnatan, shine dalilin da Wahid Abdulsalam Bali sai ya saka ta a sunna. To amma a kiyaye daga sautin a farko ka ce labbaik Allahumma wajibi ne. To ci gaba da tawowa ana ta labbaik labbaik Allahumma har a zo a gano ɗakin Allah mai alfarma, shi kuma wannan sunna ne. Kaga kenan an tabbatar ga fahimtarwa ma Imamu Malik ko daman Abu Hanifa shi ma cewa ibtida'an a farko lallai sai ka ce labbaik Allahumma yanda za ka kullo niyyar aikin haji ko umara. To in ka ci gaba da yi kuma har ka zo ina, har ka zo maka kuma, to wannan kuma sunna ne. Alhamdulillah, Allah ka sa mana albarka cikin abin da makaranta. Ina ganin sai mu tsaya a nan, sai mu tashi babu ma ja fi fadl talbiyati wan nahar. Yanzu zai ga ma falalar talbiya din ma, falalar kalmar in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Allah ka ba mu da lafiya, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Jama'a, je jama'a, ko wani yaro da ya rasu, A nan disu mala, kullum mu rinka nazari. Sa'i guda cikinsa ya murɗe, a take a nan ya mutu kafin aje asibiti. Yaron garau malam, an gane da kyau ko? Eh, nan an cika malam, aka yi ta kuka. To kulli yawmin, kulli yawmin jama'a, kulli yawmin mutum in ka saba wani aikin alheri, kai ƙoƙari ka ci gaba da yi. An gane ko? Kai gaggawa malam, saboda baka san sanda zaka mutu ba. Sharri a daina yi, aikin alheri, sharri a daina, sabo a daina. Saboda me? Saboda wuf irin wannan wuf ne, babu wani garanti malam. Yanzu yanzu nan ne, yanzu yanzu nan ne malam. Kana cikin aikin alheri ka mutu, alhamdulillah. Kana cikin sharri ka mutu, da ban tsoro. To sai yasa ai gaggawa a wasu ayyukan alkhairi da aka saba yi, ake yi, a ci gaba da yi, ai gaggawa a yi. Sharri ai ƙoƙari a tubar wa Allah, a daina saboda irin wannan. Ya Allah ka yafe masa, Allah ka gafarta wa dukkan bayinka da suka rasu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.